الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode wa Allah da ya dawo da mu a wannan tasha ta Sunna TV da muke gabatar da program mai suna Magani a Gonar Yaro Sai Dai Rashin Sani, inda muke tsokaci akan magunguna da suke gewaye da mu a wannan ƙasa tamu, waɗansu ma da a bayan gida, a cikin gida, a gonakai, a dazuna, waɗanda Allah ya yi su magunguna ne masu albarka wanda iyaye da kakanni sun amfana da su. Sannan kuma mu a rayuwarmu za mu iya amfana da su, da kuma ƙari daɗawa binciken zamani da aka yi aka gano suna magance waɗansu cututtuka waɗanda da ba a san suna magance su ba. To a yau dai tafiyar ta kawo mu ne akan wani magani mai suna sawun shamuwa. Sawun shamuwa da Hausa haka ake ce masa, sawun shamuwa. Na so na kawo hotonsa, na so in kawo nau'insa a gan shi saboda waɗanda ba su san shi ba domin a amfana da shi. To sai Allah ya sa sai na manta. Amma dai shi sawun shamuwa yadda yake, wani tsiro ne wanda ake samunsa a wuri mai dausayi. Yana shimfiɗuwa a ƙasa haka. A duk inda yake da sanyi za ka iya samunsa a wannan wuri, yana ɗan taburma haka. To wannan tsiro ne yadda malamai suka yi bayaninsa cewa tsiro ne wanda yake kai sentimita 15, kuma yana da ɗan kauri haka, yana da ƙananan ganye, yana da fure ruwan ɗorawa. Duk wani wanda ka san ya san magani na gargajiya, idan ka tambaye shi me sawun shamuwa, zai nuna maka shi, ko kuma zai nuna miki shi saboda amfana da shi. Masana suka ce shi wannan tsiro ya samo asali ne daga ina? Habitat and cultivation nasa, waɗansu suka ce daga native Europe, wato a ƙasar Turawa kenan, da kuma yankin Asiya. Shi wannan tsiron, kamar yadda muka faɗa da sunansa da Hausa sawun shamuwa. Sannan sunansa da Turanci ana ce masa purslane. Purslane, P U R L A N E, purslane, P U R S P U R S L A N E. Botanical name ɗinsa kuma, wato sunansa na kimiyya, suna ce masa Portulaca oleracea. Portulaca oleracea, daga nau'in Portulacaceae, Portulacaceae. Suka ce ƙasarsa ta asali ita ce Turai, sai kuma yankin Asiya. Amma suka ce yanzu shi wannan tsiro, saboda albarkarsa, wato yana ɗaya daga cikin tsirrai waɗanda aka san su a wurare daban-daban na duniya, musamman ma a ƙasar Australia ana noma shi, kuma ana noma shi a China, ana noma shi a Amurka. Wataƙila ma a haɗa magunguna da shi na ƙwayoyi ko capsule ko syrup ko wani abu makamancin wannan, a kawo mana nan gida Najeriya mu saye shi mu sha, ba mu sani ba. Alhali gashi nan babu, ina da yaƙinin cewa babu inda za ka zaga a ƙasar nan ba samu wannan purslane ɗin ba, samu wannan sawun shamuwan ba. Ko a ina, ko a bakin hanya haka za ka iya samun sa in dai wurin yana da sanyi. Ɗan shimfiɗuwa haka yake, ƴar ƙaramar taburma haka. Sunansa sawun shamuwa. Idan aka tambayi masu maganin gargajiya waɗanda suka ƙware, za su nuna muku shi. Aka ce ana samun shi wannan kusa da ruwa wani sa'i, kamar bakin kogi, bakin kwari haka, ana samun sa a irin waɗannan wurare ɗin. Sannan kuma shi wannan tsiro ɗin yana ɗauke da sirrin magunguna manya-manya waɗanda suke magance cututtuka da yawa, kamar yadda za mu ji a nan. Waɗanne ɓangarorinsa ne ake amfani da su? Masana suka ce gaba ɗayansa ana amfani da shi, ɗauko daga ganyensa da furensa Da gangar jikinsa da jijiyoyinsa. Dama ɗan abu ƙarami ne haka, ba wai babba ba ne, ɗan haka yake akan ƙasa. Saboda haka idan ka same shi, sai ka tuge shi gaba ɗaya. Sannan waɗanne sinadarai ne masana suka bincika akan cewa yana da su? Suka ce yana da sinadarin flavonoids, yana da alkaloids, yana da fatty acid, yana da omega 3 oil content, sannan kuma da terpenoids, yana da polysaccharides, yana da vitamin A, B da kuma vitamin C, yana da proteins, yana da minerals. Daga cikin minerals musamman ma calcium. Ashe waɗanda suke fama da rashin wato ko kuma ƙarancin calcium a jiki za su amfana da shi wannan tsiro ɗin. To wane tarihi yake da shi kamar yadda ainihin masana suka rubuta? Mai littafin Healing Wonders of Plants na HK Bakru, wani mutumin India, yake cewa wannan dai tsiro a gargajiyance tun shekaru aru-aru iyaye da kakanni sun san shi a amfani da ake yi da shi akan me? Akan matsalolin mara, mafitsara kenan, da kuma matsaloli na tumbi wajen narka abinci. Ya shahara da waɗannan. Sannan ana amfani da shi a ƙasar Europe, wato a European countries kenan, ƙasashen Turai, da ƙasar Iran da ƙasar India, sama da shekara 2000 da suka gabata a waɗannan matsaloli da muka ambata. Ashe kenan kaga tsiron ba na yau ba ne. Sannan tsiron kansa waɗansu suna amfani da shi a zaman kayan marmari, kamar yadda ake yanka latas, karas, kabeji, to shi ma ana yanka shi a ci shi a ɗanyensa ko a dafaffensa duka. Amma mu a nan a ƙasar tamu ta Hausa Fulani ba mu tashi muka ga ana cinsa a zaman abinci ba, ko a yi miya da shi ko wani abu makamancin wannan. Amma kamar wa'ancan ƙasashen suna amfani da shi a ɓangaren miya, akan ci shi a ɗanye, akan ci shi a cikin abinci, in an dafa shi akan yi miya kuma da shi. Sannan masana suka ce wa Rumawa, wato tun zamanin daular Rum, an san wannan tsiro yana maganin ciwon kai, ciwon ciki, atini, sannan kuma yana maganin tsutsar ciki, yana maganin kuma cizon ƙadangare. Wataƙila su a can wa'ancan zamunan suna da waɗansu nau'o'i na ƙadangare masu cizo ne. Mu dai a nan ƙasashenmu na musamman nan na Najeriya da sauransu, ba mu saba da a ce ƙadangare na cizo ba, in dai ba takura masa kai ba. To wataƙila su a can zamanin daular Rum waɗansu wataƙila suna da nau'o'i na waɗansu ƙadangaru waɗanda suke cizo. Sai dai mu dai abun da muka sani a nan kamar sari kutub, shi ma ya kama da ƙadangare. Shi wannan an sani na cizo, yana da dafi kamar yadda maciji yake da dafi. To ba mu sani ba ko shi suke nufi ko wani abu makamancin wannan. To a nan dai ashe in akwai wani yankin da ake samun ƙadangare na cizo, in har cizon nasu yana da dafi, to za a iya amfani da shi wajen magance wannan. Wannan kenan. To waɗanne magunguna yake ɗauke da su da cututtuka da yake magancewa? Na farko, masana suka ce yana maganin matsalolin mafitsara, matsalolin mara kenan. Idan mutum yana da infection a mara, ko yana ganin ko yana jin zafi a mara, ƙuraje ta ciki ko ta ciki, ko mutum yana fitsarin wani abu fari-fari ko jini-jini ko wani abu makamancin wannan, za a iya tafasa shi. A tafasa a sha tambulan ɗaya kafin karyawa, kafin abincin rana da kafin abincin dare. Haka kuma yana maganin ulcer. Shi ma akan iya tafasa wani ɓangaren sa a samu tambulan ɗaya, musamman ma idan aka saka zuma. Idan aka sha sau uku a wuni, yakan taimaka wajen maganin ulcer. Wannan kenan. Sannan abu na biyu, yana magance matsalar cikin mafitsara. In aka ce urinary tract, wato ana nufin daga ɗauko daga ƙoda har zuwa inda hanyoyin mafitsaran suka haɗu. To nan kuma ita bladder kanta takan kumbura, takan samu matsaloli. Jakar fitsarin, jakar bawalin karan kanta takan samu matsaloli. To yana magance matsalolinta, ko ta kumbura ko ta dinga raɗaɗi ko wani abu makamancin wannan. Shi ma idan aka yi amfani da tsarin da muka ambata na a tafasa A tafasa magani, a samu tambulan ɗaya, a tace, a sha kafin abinci guda uku nan, zai taimaka. Sannan yana maganin fitsari mai raɗaɗi. Idan mutum zai fitsari yana ji zafi, ko kuma fitsari yana fitowa da raɗaɗi, kamar yadda Hausawa suke ce masa wai rana, to wannan shi ma yakan taimaka akan maganin wannan matsala ɗin. Sannan abu na gaba, masana suka ce magani ne mazaram a wajen matsalolin cikin tumbi kamar na ulcer. Kamar yadda muka ambata, idan aka samu ɗan ƙaramin kofi aka sa zuma aka sha sau uku a wuni, zai magance ulsosi da nau'o'insu da yawa. Sannan kuma yana maganin intestinal problems, matsalolin cikin hanji na daga abin da ya shafi gudawa ko atini da kuma kumburin cikin ruguginsa da duk matsaloli waɗanda suke kama da irin waɗannan. An jarraba maganin yana magance su. Sannan abu na gaba, a Chinese medicine, kamar yadda muka ambata a baya can cewa Jamhuriyar China da India da Iran sun yi amfani da wannan magani sama da shekara 2000. To suka ce musamman al'ummar Canisawa a Chinese medicine nasu suna amfani da shi akan me? Akan appendicitis, wato akan appendix. Kaga munan idan aka samu appendix zuwa ake a yi tiyata. To ga maganin da za ka yi amfani da shi ya hutar da kai yin tiyata, ba sai an farka ka ba. Saboda haka duk wanda yake da wannan nau'i na ciwo na appendix kenan, a tafasa sawun shamuwa, a samu kofi guda ɗaya, a samu zuma mai kyau, ba muna zuma ba, ba zuma zuma ba, a saka masa a sha kafin karyawa da ɗan ɗumi-ɗumi, da kafin abincin rana da kafin abincin dare. Insha Allahu ba sai an maka tiyata ba, mutum zai iya warkewa. Batun cewa ai sai tiyata ce kawai mafita ga appendix, mu mun ga saɓanin haka. Ko mu nan muna da magunguna da dama waɗanda ba sai an yi tiyata ba, kuma shi ma wannan shi kaɗai ɗinsa wato yana wannan magani. Kaga wannan ni'ima ce ta Ubangiji wanda Allah ya sauko da ita wanda za ta amfana. Sannan kuma kamar yadda aka faɗa a Chinese medicine, shi ɗin nan maganin guba ne na daga dukkan waɗansu abubuwa masu suka, kamar irin su rina, su wannan su zuma, cizon zuma, harbin zuma da harbin rina da harbin zirnaƙo, duk irin waɗannan ƙwari waɗanda suke da dafi, idan ana amfani da shi wajen magance su, wato a mutsuka a shafa a wannan wurin na jikin shi wannan tsiro ɗin, sannan kuma a sha ko kuma a tauna shi, tunda ana cinsa ɗanye, in abun idan ya faru za a yi amfani da shi a wannan tsari. Sannan kuma yana maganin dafin maciji, kamar yadda muka ce a daular Rum ana amfani da shi wajen maganin cizon ƙadangaru. Wataƙila ƙadangaru su na can ɗin ana nufin sari kutub ne, tunda ai bara a ce yana maganin cizon abu ba sai dai abun yana da dafi. To gashi nan a Chinese medicine suna amfani da shi akan cizon maciji, kuma macijin ba a ce kala kaza ba, ba a ce cobra ba, ba a ce viper ba, ba a ce wani abu daban ba, ba a ce anaconda ba. Duk dai kenan a nan kowane nau'i na maciji za a yi amfani da shi. Akwai magunguna na cizon maciji da yawan gaske wanda muke da su a wannan a watsi a cikin gonakai, a cikin dazuna, waɗanda mutane da yawa ba su san da su ba. Musamman a karatuttukanmu na baya can mun taɓa ambaton cewa jijiyar guna tana daga cikin magungunan da suke maganin dafi na maciji da kunama, su ma kowane iri. Yanzu misali za ga mutum a jeji, mutum maciji ya sare shi ko kunama ta harbe shi, sai maza maza a garzayo gari da shi da gudu, tare da cewa an bar magani a jeji. Allah ya yi maka magani inda ke. Shi yasa wani Dawudu Ibn Umar Antaki a cikin littafinsa Tazkiratu Dawud yake cewa a duk inda ɗan adam yake raye, Allah ya masa maganinsa a wannan wurin, kamar yadda ya masa abincinsa da ruwan shansa da iskar shaƙarsa da ƙasar da zai rayu a kanta a wurin. To a nan wurin Allah ya maka maganinka da za ka rayu. Sai ka tsallake gonarka saboda maciji ya taɓa wani a cikin gari da gudu, za a je a nemo antidote na asibiti, tare da cewa ga nan magunguna barkatai Waɗanda suke maganin dafin maciji. Jijiyar guna, da wuya a ce a yanki a ce a kasa samun jijiyar guna. Da wuya a ce a yankin a kasa samun shi wannan sawun shamuwan. Taunawa za a yi, a kwankwatsa, a shafa a wajen. Haka jijiyar gunan ma, idan aka ciro ta, sai a bashi ya tauna ta, ta tsotsar ruwan kamar goro, a kwankwatsa wata kuma a shafa inda macijin ko kunama ta harba. Insha Allah za ga abin mamaki. Ga nan tafarnuwa ma wannan, mun samu labarin cewa akwai wani gari can garin kakanninmu wanda maciji ya sara, kawai sai suka bashi tafarnuwa. Da suka fashi tafarnuwa, yayi ta cin tafarnuwa yana haɗiyewa, yayi ta cin tafarnuwa yana haɗiye, aka tafi kuma asibiti. Da aka je asibitin, babu abun da dafin dai bai haushi ba. Kuma da aka yi gwaje-gwaje, sai aka samu wannan tafarnuwa ta karya ƙarfin wannan dafin. Saboda dama dafin maciji, idan ka duba, mafi yawa abu biyu yake a cikin jiki. Idan ya yi sara, yakan yi wannan, yakan sa hanyoyin jini waɗanda suke gudanar da jini, manya-manyan hanyoyin jini, wato manya-manyan arteries waɗanda suke tafiyar da jini a cikin jiki zuwa zuciya, daga zuciya zuwa sassa na jiki, sai daskarar da wannan jinin. In ya daskarar da jinin manya-manyan hanyoyin jini, sai jini sai daina flushing, sai daina flowing, ya daina circulating. Shi yasa za ga wani sa'in sai ga wani wanda macijin ya sara, jini na fita daga ƙofofin gashi, ko mutum yana aman jini, ko wani abu makamancin wannan. To duka wannan dafin ne daskarar da jini, manya-manyan hanyoyin jini. Ko kuma wani dafin sai ya je sai shutting down na circulation na nervous system, communication na nervous system, ƙwaƙwalwa, saƙon da take bayarwa daga kai zuwa gangar jiki zuwa ga gaɓoɓi daban-daban domin su yi aiki su bisa al'ada. Wannan saƙon sai a yi cutting ɗinsa, wato a yanke shi, dafin sai yanke wannan saƙon. Shi yasa za ga lokaci ɗaya mutum ya fita hayyacinsa ko ya mutu take. Tun da saran maciji ma, yadda masana suka ce, sun kasu kashi biyu: akwai tsarga, akwai zaga. Tsarga shine za ga kamar tsagun almakashi, kamar tsagun aska haka. To nan macijin bai samu mutum a daidai ba ne, ya tsarge shi ne haka, amma dai dafin ya shiga. To wannan bai cika kashe mutum a lokaci guda ba, saboda bai samu zarafin saka dafi sosai ba a cikin jikin ɗan adam. Sannan kuma akwai zaga. Zaga kuma idan ya sara a daidai, ya samu wuri kuma wanda yake cike da hanyoyin jini, ya kai wa'annan fangs ɗin nasa har suka lume a can ciki, ya juya dafi gwargwadon yadda yake so. To irin wannan ne lokaci ɗaya dafin zai tasiri akan ko hanyoyin jini ko kuma hanyoyin saƙo na ƙwaƙwalwa. Sai ga a irin wannan, sai ga a cikin minti 5 mutum ya mutu in ba ɗauki mataki ba. To mafi yawa abin da dafi yake kenan. To tafarnuwa tana da anticoagulant effect. Anticoagulant effect shine hana dunkulewar jini a cikin jiki, ta narka jinin, ta hana shi yayi kauri, yayi kutub, yadda zai zagaye a cikin jini, a cikin hanyoyinsa cikin sauƙi. Sannan kuma tafarnuwa tana taimakawa gudanar saƙo daga ƙwaƙwalwa zuwa sassa na jiki su gudana a yanayinsu na ɗabi'a cikin sauƙi. To wannan abu na daga cikin abin da tafarnuwa take yi, shi yasa ita ma take ɗaya daga cikin abin da ke maganin dafin maciji. Kuma magungunan da suke maganin dafin maciji mafi kusan dukansu akan waɗannan abubuwan biyu suke aiki. Sannan kuma abu na gaba da dafin maciji yake shine take zai iya sa waɗansu cells na jikin mutum, na jikin inda dafin ya taɓa duka, lokaci ɗaya su mutu, sun ɗauko ruɓewa a lokaci guda. To tafarnuwa a cikinta akwai antioxidant, antioxidant wanda suke hana cibiyar ciwo wato ta samu ginuwa a inda ciwon yake. Shi yasa wato a tafarnuwa da irin su suna daga cikin magungunan da ba za a taɓa mantawa da su ba a duniya a kowane ɓangare na jinya. To haka su sauran magungunan dafin maciji ɗin ma za ka samu suna irin waɗannan ayyukan ne. To bari mu koma kan ainihin darasinmu na sawun shamuwa. Muka ce shi ma yana daga cikin magunguna na dafi. Wannan kenan. Sannan waɗansu suka ce abu na gaba, Wato ana amfani da shi a tafasa shi. Idan aka tafasa shi, a sha shi, sannan kuma ko kuma a yi farsa da shi akan me? Akan matsaloli na kan fata kamar maruru da waɗansu ƙuraje masu kumbura akan fata da makamantansu. Idan aka yi amfani da shi a wannan tsari, yakan taimaka wajen warkewarsu. Sannan kuma yana maganin zazzaɓi mai zafi, kamar irin wanda yake sa jiki ya zafi. Wannan kenan. Sai kuma binciken da masana suka yi a kansa. An yi research akan wannan sawun shamuwa ɗin ko kuma purslane. Sannan akwai abu da na manta ma, ana ce masa sawun shamuwa da Hausa, ana ce masa purslane da Turanci. Sunansa na Turanci kenan. Sunansa na kimiyya, botanical name ɗinsa, ana ce masa Portulaca oleracea. Sannan da Larabci kuma malaman Islamic medicine suna ce masa me? Suna ce masa rijilatun baƙalatul ko kuma baƙalatul hamqa, kamar yadda za mu karanta a can a gaba, baƙalatul hamqa. Allah ya saka wa malamanmu na zaure waɗanda suka karantar da mu. Lokacin da muke karanta Maƙamatul Hariri a wajen malaminmu, da muka iso kan rijilatun, sai ya ce mana kinin burta, kinin burta. To sai muka fahimci cewa ba kinin burtan ba ne wannan ake nufi, rijilatun ɗin. Sai da muka zo karanta tibbu, sai muka gane ashe rijilatun ɗin shine sawun shamuwa wannan. To Allah saka musu da alkhairi. Ai su sun yi ƙoƙari, suna so su ba mutane bayanin yadda za su fahimta ne, shi yasa sai su kamantar da abu, sai su ba da, tunda wayansu abubuwan ba mu da su a nan. Binciken da aka yi a kansa, an yi research a kansa cewa yana da antioxidant effect. Kaga magana da muke faɗa ɗazu, duk wani maganin dafi za ka samu na da antioxidant, tunda dafi shi idan ya shiga cikin jiki, ƙoƙari yake ruɓar da area gaba ɗaya, mai ruɓar da ainihin area da ya shiga ci. To yana da antioxidant waɗanda suke magance wannan. Sannan yana da anti-inflammatory, magungunan da suke hana ginuwar kumburi. Sannan kuma yana da analgesic effect, yakan taimaka wajen rage raɗaɗi, rage raɗaɗi. Sannan yana da anti-diabetic activity, yana magance ciwon suga. Waɗanda suke da ciwon suga ma kenan za su amfana da purslane. Wannan shine wannan fa duka muna bayanin research da aka yi a kansa, kamar yadda ainihin mai wannan littafi kawo, Healing Wonders of Plant na Jesse Kurian, wani mutumin India. A cikin littafin ya kawo cewa wannan bayanan shine research ɗin da aka yi a kansa. Sannan kuma suka ce yana da alkaloid. Alkaloid ɗinsa suna da neuroprotective activity, wato suna taimakawa wajen magance matsalolin ƙwaƙwalwa, saiwoyin ƙwaƙwalwa waɗanda suke yaɗa saƙo zuwa sassa na jiki daban-daban. To yakan taimaka musu ya kare su daga ƙalubale na cututtuka. Sannan kuma yana da acetylcholinesterase activity. Masana suka ce acetylcholinesterase shi inhibitor ne na yana da acetylcholinesterase act inhibitor. Abinda masana suke nufi a nan, wannan magani da muka ambata, wato magani ne wanda yake hana shi wannan abun da muka ambata din, suka ce enzyme ne wanda yake tasiri akan saƙo na ƙwaƙwalwa daga ɓangaren ta zuwa ɓangaren jiki. To wannan sinadarin yana da tasiri wajen kawo saddu, wajen kawo matsala, wato a samar da wannan aikin. Wato neurotransmitters da suke cikin ƙwaƙwalwa waɗanda suke sarrafa saƙo daga wannan ɓangaren zuwa wancan ɓangaren. To wannan maganin yana da tasiri wajen hana duk wani abun da zai kawo saddu na wajen rashin samuwar wannan aiki. Suka ce is an enzyme that quickly break down the neurotransmitter acetylcholine.
Wato akwai shi wannan neurotransmitter ne. Acetylcholine is central to the function, a interconnection between nerve cells in the outer layer of the brain. Wato shi wannan acetylcholine ɗin nan yana da tasiri wajen transmission, sada saƙo tsakanin ƙwaƙwalwa, tsakanin cells na ƙwaƙwalwa, daga ainihin wannan ɓangare zuwa wancan ɓangaren. Kuma yana wajen ƙwaƙwalwa ne, ba ainihin cikin, ba cikin tumbinta ba. To wannan sinadari, to akwai wasu maguna da waɗanda suke da tasiri wajen hana wannan aikin. To shi wannan sawun shamuwa ɗin yana da sinadarai waɗanda suke daidaita sahu na yadda ƙwaƙwalwa za ta samu aikinta yadda ya kamata, ya hana wancan sinadarin wato samar da matsala cikin ƙwaƙwalwa. Ina fata wataƙila an fahimce ni. Wannan kenan. To sannan kuma suka ce to inda yana da irin wannan, yana taimakawa a wannan aiki, to ya zama neuroprotective ɗin da ake faɗa kenan. To a nan masu ciwo irin su masu Alzheimer's disease, irin su dementia, wato za su amfana da ainihin shi wannan tsiro ɗin kenan. Za su amfana da shi wannan tsiro masu Alzheimer's disease, wani nau'in na ciwo wanda mafi yawa ya fi samu ainihin waɗanda suka shekara 60, 70 haka. Za ga mutum dattijo ya ruɗe, ɗansa ma ya ce bai san sunansa ba. Da shi ne Alzheimer's disease da su dementia. To wannan nau'i na tsiro, tun da yana daidaita ayyuka na ƙwaƙwalwa, to wato zai taimaka kenan akan wannan, zai taimaka wa masu irin waɗannan ciwon kenan. To kaga idan muka duba, kaga tsiro ne da ke watsi a cikin doron ƙasa, amma kuma ashe rahamar Ubangiji ce a ciki. Shine Allah yake cewa: Alam tara annallaha anzala minas sama'i ma'an fasalakahu yanabi'a fil ardi thumma yukhriju bihi zar'an. Shin ba ku gani ba ne? Wato Allah shi ya saukar da ruwa daga sama, ya shigar da shi magudanan cikin ƙasar, sannan kuma ya tsirar da tsirrai daga wannan ruwan su kasance masu amfani a gare ku. Ashe kenan in ka duba, ni'imomin Ubangiji ne wa'annan. Ni'imomin Ubangiji ba sa irguwa. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha. Inda za ku irga ni'imomin Ubangiji, ba za ku irga su ba. Saboda haka muna fatan Allah ba mu ikon amfana da ni'imomin Ubangiji a ta hanyar da ta dace domin mu bauta masa. Ana nuna mini cewa lokaci yayi, sai mun dawo za mu ɗora akan inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.